Amma dai kada a manta, mita 97 da muke kawo shirin kai tsaye, shirin da mai girma magajin garin Kano Alhaji Nasiru Wada ya ɗauki nauyin kawo muku daga nan mita 97 da a rediyo farin cikin al'umma, kuma kai tsaye a kafan mu ta sada zumunta, shafin mu na Facebook, Khalid Yusuf Idris kansa yana haɗa
Ai kawai, kowa ya zauna inda yake. Ai kawai, kowa ya zauna inda yake. Ku zauna mana. Kowa ya zauna inda yake. Ai kawai, kowa ya zauna inda yake. Ku zauna mana. Kai dogara, ku zauna.
Masu sauraro su kasance da mita 97
Ai kawai.
Kuma domin jin yadda al'umma suke gudana a wannan biki na naɗin sarauta da ake wa DSC Aminu Sunusi ɗa ga mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi a matsayin Ciroman Kano. Bayanai ake jira daga bakin mai martaba sarki Malam Muhammad Sunusi. Kuma a halin yanzu an miƙa masa kuwa da kuma takarda da zai kai tsaye ga mai martaba sarki.
بسم الله الرحمن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika yau rana ce ta
Hakika yau rana ce ta tarihi da nuna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Idan muka yi la'akari da muhimmancin abin da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka. Ciroma, Allah ya kama. Mun baka wannan sarauta ta Ciroman Kano kuma ɗan majalisar sarki saboda ladabinka da biyayyarka ga na gaba da kai da kuma ƙoƙarinka na sada zumunta tsakanin 'yan uwa na kusa da na nesa, tare da kyakkyawar mu'amala da kake yi da jama'a da kuma taimakon mabukata.
Mun yi la'akari da ilimin da ka yi tun daga digirin farko a kan accounting a Jami'ar Buckingham, ka faɗaɗa zuwa digiri na biyu a kan tsare ƙasa daga ta'addanci a Jami'ar Leicester. Haka kuma ka zurfafa karatunka, ka ƙara wani digirin na biyu akan hanyoyin binciken hana ta'addanci a Jami'ar Akhawayn da ke ƙasar Morocco. Haka zalika mun yi duba da gogewar da kake ci gaba da samu a aikin da kake yi na ɗan sanda, wanda ya kai ka ga matsayin DSP, kuma ka zauna a wurare daban-daban, ciki har da jihohin Sokoto da Lagos. Yanzu kuma kana aiki a ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, NSA. Sarautar Ciroma sarauta ce mai muhimmanci a wannan masarautar. Ita dai sarauta ce wacce ka gaje ta a wajen kakanka, wato mahaifina wanda ka gaji sunansa, wanda shi ma ya gaje ta a wajen mahaifinsa, Sarki Halifa na ɗaya. Haka shi ma Sarki Halifa ya gaji wannan sarauta daga mahaifinsa, Sarki Alhaji. Allah ya gafarta musu tare da sauran magabatanmu gaba ɗaya. Ita wannan sarautar dama ta manyan 'ya'yan sarki ce, kuma kai ne Ciroma na 17 idan aka fara kirgawa daga zamanin Sarkin Kano Dabo. Waɗanda suka gabace ka a wannan sarauta, musamman kakanninka da muka ambata, sun riƙe ta da karsashi da muhimmanci da kuma ɗaukar nauyin jama'a da ba da jagoranci na gari. Domin haka muke maka nasiha ka biyo kan gwadaban da suka bi, kuma ka yi koyi da halayensu na nagarta. Haka kuma muna maka nasiha ka ci gaba da biyayya ga na gaba da kai, da haƙuri da jama'a, da juriya a duk inda ka samu kanka. Ka zama mai yawan bibiya da neman sani kan kyawawan halayen magabata domin koyi da su. Muna horonka ka ci gaba da ƙwazo da ƙara neman ilimin addini da kuma sani a aikinka na ɗan sanda da kuma biyayya ga shugabanninka na aiki. Kada wannan sarauta ta sa ka yi ƙasa a gwiwa wajen kulawa da aikinka na ɗan sanda, kamar yadda mu ma ba ta sa mun yi sakaci da aikinmu ba lokacin da aka yi mana hakimci muna aiki a babban bankin ƙasa. Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya kare mutuncinmu da addini. Allah ya taimaki addinin Musulunci da musulmi a duk inda suke. Damunar da ta gabata, Allah ya sa abin da muka shuka rabonmu ne. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Tsohon ministan Abuja, manya-manyan baƙi da kwamishinoni da sarakuna masu alfarma, masu girma, Sarkin Awe, Sarkin Doko, da wakilan sarakuna da suka zo nan, da shugabannin ƙungiyoyin Fulani na Afirka daga ƙasashe daban-daban, daga shi har da tsohon Prime Minister Guinea da suka zo wannan fada, da wakilin Oba na Lagos kuma ɗan majalisar tarayya da ya zo nan, Da sauran manyan baƙi da yawansu ba zai bari a ambaci sunan kowa da kowa ba, sai a yi afuwa. Sarki yana muku marhaban, yana muku kuma godiya saboda karrama mai martaba da aka yi, aka zo aka halarci wannan taro na ana sanar da ni akwai mataimakin gwamnan Abia. Sarki yana masa marhaban. Sarki yana godiya dangane da wannan karamci da aka yi, kuma sarki yana kowa fatan alheri, yana fatan Allah saka muku da alheri, kuma Allah mai da kowa gidan lafiya cikin aminci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Gyara kimtsa alfa. Gyara kimtsa. Gyara daidai alfa. Gyara kimtsa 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 alfa. Tabbi gyara daidai alfa.
Kullum kai ko ina ma kai.
Ka daɗe kai ƙarko.
Ba za a buɗe ba fa. In zai shigo ya shigo ta nan. Ta nan za shi. Ta nan za ku shigo da shi. Ba za a buɗe ba fa.
Masu! Masu!
Yau ku ɗauki to daga kuma daga bayan kyamaki.
Sarki kuma kakaki, yan kuma sarki kakaki.
Kayan nan ko da aka ba shi kuɗi.
Nan dama shi ne yi mana.
Wanda yake
Can wurin ma an yi
Sarki kuma kakaki, yan kuma sarki kakaki.
Kayan nan ko da aka ba shi kuɗi.
Nan dama shi ne yi mana.
Wanda yake
Can wurin ma an yi
Sarki kuma kakaki, yan kuma sarki kakaki.
Mun gode manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yaro da Allah ya bashi wannan sarauta, yau bakin mu iya kunne, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma 'yan jarida, Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya ɗaukaka, Allah ya daraja, Allah ya fifita. Abin ki Allah ya kawar mana da shi a cikin Najeriya. Abin so Allah ka ba mu a hannun dama, Allah ka tabbatar mana da alheri. Ga jika na muna wasa har an tura mun.
A ce kin zauna kuma. Mu tafi?
Alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu, wanda muka yi tattaki zuwa masarautar jihar Kano don ganin abin da yake gudana a daidai naɗin sarautar girma Ciroman Kano, babban ɗan sarki. Ranka yaɗe, masu kallo da sauraro za su zo su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Ni sunana Najib Adam Suleiman.
Na'am.
An haife ni a garin Kano.
Na'am. Duba da yadda abubuwa suke faruwa yanzu, gashi mun zo jihar Kano, muna ganin irin yadda abubuwa suke gudana na naɗin sarautar mai girma Ciroman Kano. Me za ka iya gaya mana dangane da wannan naɗi da ake yi?
Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya bisa wannan rana da Allah ya nuna mana.
Na'am.
Sannan mu ƙara godiya ga mai martaba sarki.
Na'am.
Da ya wannan naɗi, ya zaɓo an ajiye ƙuri'a a gurbin.
Na'am.
Saboda shi wannan da aka naɗa shi a matsayin Ciroman Kano ya gaji kakansa.
Na'am.
Dan asali ma sunansa ya ci. Dan tun kafin ma a yi wannan ɗin dama babu Ciroma ake ce.
Na'am.
Sai kuma gashi Allah ya nuna mana ranar cewa yau gashi an naɗa shi a matsayin Ciroman Kano. Kuma shi sa aka ga ta ko'ina baƙi ta ko'ina sun zo don su taya shi murna, tun da kan mai girma gwamna da 'yan siyasa da masu ɗamara da jami'an gwamnati da 'yan uwa dai da ko'ina. In ka duba gidan nan za ka ga a cike yake, ko an zo ko a cikin farin ciki ana taya shi murna.
To ranka daɗe, wani irin farin ciki za ku bayyana wa masu kallo da sauraro na wannan naɗi da ake yi?
Ai farin ciki mara misaltuwa, don an jima ana son wannan ranar ta zo, sai kuma gashi Allah ya kawo ta a kusa. Dama ana fata ne da ake ta yi tun yarinta ake ta fata, sai kuma gashi Allah ya yi ana kullum ana addu'a Allah ya matso da nesa kusa, sai gashi Allah ya matso da nesa kusa. In ka ga fuskokin jama'a, duk wanda ya zo gurin nan da gidan nan, ka san kowa a cikin farin ciki.
Na. To akwai yabo da mai girma Ciroman Kano ya samu a gurin mai martaba sarki na biyayya da ladabi da juriya da taimakawa al'umma. Ko me za ku iya cewa tunda ku ne makusantansa a daidai wannan lokaci?
Ai kowa ya san Ciroma, ya san mutum ne mai biyayya, mai mutunta ɗan adam, mai son yan uwansa da abokanansa. In dai ka yi mu'amala da shi, to sai tabbas sai ka bashi wannan kyakkyawar shaida, saboda shi mutum ne mai biyayya ko da girmama na gaba da shi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma mutane da yawa da aka ce shi ne Ciroman Kano aka dinga murna daga cikin fada da wajen fada.
Na'am. To me fatan ka na ƙarshe?
Ni fata na shi
Ga al'umma waɗanda suka zo taya shi murna da mai girma gwamnan jihar Kano da kuma mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Ni sakona na ƙarshe shine muna ƙara jaddada godiya bisa wannan naɗi da aka yi.
Sannan kuma da shi kansa mai girma gwamna da ya samu lokaci shi ma ya zo ya halarci wannan naɗi da aka yi, da kuma yan uwa da abokan arziki wanda suka tako, wasu daga wasu garuruwan, daga wanda suka zo daga nesa da kusa don su zo su taya shi murna. Ba abin da za mu ce shi ne Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da gidajen su lafiya, shi kuma Ciroma Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya fishe shi kunyar sarki, Allah ya kama masa.
Amin, amin, mun gode.
Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraron mu za su so su ji cikakken suna.
Cikakken sunana Aminu Sanusi, amma yanzu Aminu Sanusi the second. Tunda dai na gaji suna ne daman marigayi Ciroma, kakana shine Aminu Sanusi first, tunda shine Ciroma ya fara yi kafin ni. Yanzu da na zo shine na zama the second, na biyu kenan.
To a wannan rana ce, ranka ya daɗe, aka yi naɗin wannan sarauta ta Ciroma da mai martaba Sarkin Kano ya gabatar. Shin ya za a yi wa masu kallo ɗan jawabi, ɗan takaitaccen tarihin ita kanta mecece sarautar Ciroma?
To, yadda dai aka faɗa, Ciroma a turance yana nufin Crown Prince. Kuma sarauta ce da aka saba yi wa babban ɗan sarki. Kuma ba a kaina aka fara yi wa wannan ba. Sarki Alhaji aka yi wa Halifa. Shi ma Sarki Halifa ya yi ma kakana. Shi ma Sarki marigayi Sarki Kano Ado Bayero ya yi ma babban ɗan shi, Lamiɗo kenan. Sannan ga shi ma mai martaba shi ma ya bani wannan. So, ni dai shi ne kaɗai abin da zan iya faɗa a kan wannan sanin na akan wannan sarauta.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, ya ka ji musamman yadda shi kansa mai martaba a yayin da yake jawabin naɗi ya yi wasu bayanai tare da yabo na halayenka da irin biyayyarka da dai sauran abubuwa da dama da ya bayyana a yayin da yake jawabinsa na naɗi. Yaya ka ji a wannan rana?
To ai kowane ɗa zai yi farin ciki ya ji mahaifin shi na yabon shi. Kuma dai wanda za a gode wa ita ce mahaifiya, tunda ita take tarbiyyar da 'ya'ya. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya. Duk wanda ya san giwa zai yi ƙoƙari duk irin girmama ta zai yi. Especially gurin yanda mai martaba ya faɗa, girmamawa da girmama mutane. Wanda ya san giwa ya san halinta ne wannan. Da na gaba da ita, da na ƙasa da ita, duk sai tana girmama su. Kuma ita ta koya mana kada a wulaƙanta kuma mu girmama mutane. Saboda duk wannan jawabin mai martaba ya yi, mun ji farin ciki, amma kuma wanda za a yi wa godiya, wanda kuma za ta yi farin ciki ita ce giwa, saboda kenan duk abin da ta koya mana muna koya.
Al'umma da dama, musamman jagorori, iyaye wanda suka ga jiya suka ga yau, an samu sun halarci wannan taro na ɗimbin al'umma da dama, an ga taron mutane sosai ba masaka tsinke. Wani irin fatan alkhairi za a yi musu na zaɓen ban gajiya?
Ai ba abin da za a ce sai dai a gode wa Allah, saboda ƙauna dai da soyayya ba abin da ba mu gani ba. Mutanen ma da muke tsammanin ba za su karɓe mu ba, sun karɓe mu hannu biyu. Saboda haka sai dai mu ce musu mun gode, kuma muna fatan kowa Allah mai da shi gida lafiya, wanda suka zo daga nesa. Wanda kuma muke nan mu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Su kuma 'yan unguwan nan karɓar da suka yi mun mai mutunci da inda suka nuna gaishe suka girmama ni, Allah ya ba ni ikon riƙe su.